Kallo da sauraro, assalamu.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu wanda yake zuwar muku daga RM Hausa TV Abuja tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tsunduma gurin gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda suka yi suna a duniya. Kai daɗe, masu kallo da sauraro za su zo su ji sunan ka ɗan takaitaccen.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A sunana Mansur Abbas Waziri Kwantagora. A wannan kujera da nake zaune, kujera ce ta wakilci wanda shi mai girma ciyaman na kasuwar Wuse Zone 4 Traders Association, Alhaji Salisu Umar Garu, ya wakilta ni da in zanta da ku a matsayina na Special Advisor, Communication and Strategy na ofishinsa, ma'ana mai ba shi ciyaman shawara ta musamman akan harkokin yada labarai da kuma tsare-tsare na tafiyar da shugabancinsa. Kamar yadda kika tambayi takaitaccen tarihi na, takaitaccen tarihi na shine ni ɗan garin Kwantagora ne ta jihar Niger, a gidan Wazirin Kwantagora. Ina da takarda ta primary, ina da ta secondary, ina da ta diploma in law, ina da ta degree a criminology and security studies, ina da kuma ta masters a kan security and strategic studies. Ina ganin wannan shine takaitaccen tarihin da zan iya baki. Sai kuma na kasance a cikin wannan kasuwar canji a yau kimanin shekara 15. To, wannan dai ɗan takaitaccen ita wannan tarihin kasuwa kamar yadda ka buƙata. Ita wannan kasuwa ta zama haɗaɗɗiyar ƙungiya ce a shekara ta 2006, ma'ana 2006 kenan. Ta zama cikakkiyar ƙungiya wadda ke da rijista, wadda ke da board of trustee, wadda take da elders forum, take da membobinta. Kuma kawo yanzu wannan ƙungiya kullum ana alfahari da ita, al'umma suna jin daɗi, gwamnatin ƙasa tana jin daɗi, saboda insha Allahu mun tsaya akan ƙa'idoji wanda ita dokar ƙasa ta gindaya muna a matsayinmu na 'yan ƙasa mu yi kasuwanci iya gwargwado wanda ba za mu cutar da kowa ba. To muna ƙoƙari muna kuma kiyaye waɗannan ƙa'idoji ɗin. Kamar yadda ka ce yawan membobin wannan kasuwa namu, kawo yanzu za mu iya mu ce mun kai 10,000 ko sama da haka. To kaga wannan kasuwa namu dole ne za mu yi alfahari da ita, kuma tana taimakawa wurin ganin cewa tana sama ma mutane aikin yi, domin mutane 10,000 a cikin wannan kasuwa da suke membobin wannan ƙungiya namu, ka kaddara kowane mutum shi kuma yana da iyalai da 'yan uwa da abokan arziki da yake taimaka ma, kila ko da mutum ashirin ashirin ne aikin yi. Ita kasuwan ta ɗauki wannan nauyin ta abun ta ɓangaren da za ta iya yi. To shi yasa muke ganin cewa muna ƙara neman taimakon ita gwamnati da duk hanyoyin da za ta taimaka muna wanda zai taimake mu kasuwar ta ƙara samun mutanen arziki, mutanen kirki, mutanen da za su ci gaba da kasuwanci ba tare da cutar da kowa ba, mutanen da za su ci gaba da yin kasuwanci suna samun abin da za su ciyar da iyalansu, suna kuma taimaka ma addininsu, suna kuma taimaka ma al'ummarsu. Wannan shine fatan shi wannan shugaba namu kullum, mu ga cewa al'ummarmu suna cikin walwala, suna kuma samun hanyoyin yadda za su yi kasuwa a bisa tsafta da kuma lumana da kuma mutuntawa, a kuma samu riba wadda musulunci ta yadda da ita, wadda za ka ji cewa kana cin halaliyanka. Wannan shine ƙoƙarin da shi shugabanmu yake yi kawo yanzu. Kuma in Allah ya yarda wannan kasuwan tana ɗaukan saiti, ana samun tsafta kamar yadda kuka shigo kun gani yadda kowa yake harkokinsa a cikin tsanaki, babu wanda ke wani abu wanda ya saba ma ka'ida ko ya saba ma doka. Kowa na cikin ofis ɗinsa, kwastoma zai zo ya shiga ofis ku yi kasuwa ya wuce ba tare da cutarwa ba ko kuma wani abu ya shigo wanda ba a so. Wannan shine abin da muke a ciki a yanzu, kuma muna yi ma gwamnatin tarayyar Najeriya godiya ƙwarai da gaske akan goyon baya da kuma gudunmuwa da suke ba mu wurin ganin mun gudanar da wannan kasuwanci namu kamar yadda ita gwamnati ta tanada. Muna ƙara godiya a gare su, muna kuma ƙara neman alfarmansu. Duk inda alfarma ta zo wanda zai taimake mu mai kasuwa cikin lumana, to muna nema. Mu kuma muna musu alƙawali kamar yadda shugabanmu yake umurtar mu kullum duk inda muka je mu ci gaba da nunawa, kuma don haka a yake za mu ci gaba da ba da gudunmuwanmu wurin ganin cewa mun taimaki gwamnati, mun yi abubuwan da gwamnati za ta yi alfahari da shi insha Allah.
Me yasa dala take ba naira kashi a kasuwancin 'yan canji?
A ita wannan kasuwa tamu, wannan yana ɗaya daga cikin manufofi ma shi na tsayawan takara da kuma neman shugabancin shi Alhaji Salisu Umar Garu, domin ganin cewa an yi huɓɓasa wurin ganin cewa naira ta farfaɗo da darajanta. Idan muka duba a lokacin da aka rantsar da shi ya fara aiki, dala tana naira 1,680 ko da 660 ko da 70 haka. Da ya kama aiki, saboda ita gwamnatin Najeriya tana da sha'awa ƙwarai da gaske wurin ganin naira ta yi daraja. Don haka mu ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, waɗanda suke son a kuɗin ƙasarmu ya yi daraja, in so samu ne ya yi darajar da ya fi na kowace ƙasa. To ya kamata mu karan kanmu a matsayinmu na ƙungiya masu mu'amala, masu ta'ammali da wannan kuɗaɗen ƙasan waje, to mu nuna ma ita gwamnatin tarayya ta ƙasa cewa mu ma muna da iya ƙoƙarin da muke bayarwa da kuma gudunmawar da muke bayarwa wurin ganin naira ta yi daraja. A kaɗan daga cikin abin da shi ciyaman ya yi kawo yanzu kama mulkinsa da ya yi shine yakan fito da kansa. Akwai wani wurare da yake zama a cikin kasuwa ɗin inda kowa ya san waɗannan wurare ɗin. Mai girma ciyaman zai tsaya rinka jin yaya 'yan kasuwa membobinsa suke saye da sayarwa. Idan abun ya tsaya yana tafiya akan daidai, to babu laifi. Idan kuma aka ga cewa waɗanda ke saye da sayarwan suna yin wani abubuwa da ba daidai ba wanda zai sa naira ɗin ba za ta yi daraja ba, to yana tsawatawa ba dare ba rana, kuma yana yawo yana shiga dukkan offices ɗin da ke gare mu, yana tsawata ma mutane cewa ya zama wajibi idan an zo sayan kaya ko idan an zo sai da kaya, to a yi abubuwan da naira za ta yi daraja, ba wai naira ta karye ba. To kawo yanzu ga Allah ya ba shi nasara, wannan rangadi da yake yi da kuma tsawatarwar da yake yi, kowa ya sani kasuwar tana ɗaukan saiti, naira kuma tana ƙara yin darajanta, kuma muna ba ma ita gwamnatin tarayya goyon baya da kuma haɗin kai domin sha'awar ta wurin ganin naira ta yi daraja. Lallai gwamnati tana iya ƙoƙarinta wurin ganin naira ta yi daraja. To hakan ne ya sa mu ma muka shar'anta ma kanmu ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa kuma 'yan kasuwa masu kuma tausayin al'umman Najeriya da kuma talakawan Najeriya. To ya zama wajibi ga shi shugabanmu yake yin waɗannan abubuwa duk da yake yi iya gwargwadon ikonsa, domin akwai abin da ba zai iya yi ba a matsayin shi na shugabar ƙungiya. To amma abin da zai iya yi iya gwargwadon ikonsa da tsawata ma membobinsa da kuma sa musu sharaɗi na ganin cewa an yi ciniki, an yi saye da sayarwa ta hanyar da ita naira za ta yi daraja. To wannan shine abubuwan da yake yi kawo yanzu, kuma ana ganin haske, saboda yanzu kin ga ana sayan dala, ana saye da sayar da ita bata wuce 1,000 da naira 500 da wasu 'yan nerori a sama ba, wanda yake idan aka dubi lokacin da ya shigo da kawo yanzu, za a iya a ce ya ba da tashi gudunmawa iya gwargwadon ikon abin da zai iya yi wurin ganin naira ta yi daraja.
Menene bambancin kuɗaɗen nan da sauran wurare kamar Kano, a inda zaka ji bambancin hada-hada, inda zaka ji ko mai yalo yana kuka da cewa dala ta tashi?
To abubuwan da muke yi yanzu, kamar shi shugabar wannan kasuwa tamu Alhaji Salisu Umar Garu, kullum ƙoƙarinsa shine ya ga yaya za a samu haɗin kai da sauran shugabanni na 'yan canji ɗin da ke wasu jihohi kamar Legas, Kano, Fatakwal da sauran wurare, a ce irin ƙoƙarin da suke yi ga baki ɗayansu na haɗa baki wurin ganin cewa naira ta yi daraja. To wannan shine ƙoƙarin da ake kuma ana a kai, kuma muna neman a jama'a su ƙara yi muna fata alkhairi da kuma addu'a. Insha Allah za a kai fagen da farashin da zaka ji a Kano shine farashin da zaka ji a Abuja, farashin da zaka ji a Abuja shine farashin da zaka ji a Lagos, shine farashin da zaka ji a Port Harcourt. Kuma wannan zai samu ne a bisa goyon baya da kuma jajircewar membobi na duka waɗannan jihohi ɗin da kuma shugabanni, kamar shi yanda shugabar wannan kasuwa yake da kyakkyawan mu'amala da sauran ciyamomi na jihohi da ke wannan mu'amala tamu, kuma suna a kai wannan duka ciyamomin nan na jihohi suna da kyakkyawan mu'amala da junansu, suna kuma ƙoƙarin ganin yadda za su saisaita wannan farashi domin naira ta yi daraja fiye da yadda mutane suke ganin ta a yanzu.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu.
Waje akwai ƙalubale na musamman da yara suke fuskanta. Wani lokacin za a kirawo su a ce su kawo kuɗin ƙasashen waje gida ko hotel domin canji, a ƙwace musu kuɗin, a kashe su. Wane irin ƙoƙari kuke na daƙule wannan al'amarin?
To, a shi dai mai girma ciyaman na Wuse Zone 4 Traders Association, Alhaji Salisu Umar Garu, a waɗannan ƙalubale da kika faɗa yana sane da su. Ina iya in ce suna ɗaya daga cikin dalilan da suka ba shi sha'awa ya shiga neman kujeran shugabancin wannan kasuwa tamu, domin ya shiga zaɓe, an yi zaɓe a shekara ta 2024, 20 ga watan 11. Allah ya ba shi ikon zama shugaba, aka kuma rantsar da shi a January 15 shekara ta 2025, kimanin a ce wata ɗaya da 'yan wasu kwanaki kenan yanzu da kama aikinsa. Yana sane da duka waɗannan ƙalubale da kika faɗa na yaranmu su je yin kasuwanci ko a hanya ko a hotel ko a wani wuri, ɓata garin al'umma su tare su, su ƙwace musu dukiya. Shi ciyaman na wannan kasuwa tamu, Alhaji Salisu Umar Garu, yana ƙoƙari matuƙa. Kawo yanzu kuma waɗannan matsaloli ɗin an fara shawo kayansu a bisa jajircewa da nagartarsa da kuma sanin makaman aiki irin nashi.
Da fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar ƙasar Najeriya da kuma al'ummar wannan yankin da kuma ciyaman ɗin?
To, shi mai girma ciyaman Alhaji Salisu Umar Garu da nake wakilta a wannan kujera da na zauna a wannan zantawa da nake yi da ku, a kullum yana yi ma al'ummar Najeriya fatan alkhairi akan a samu cikakkiyan tsaro wanda kowa zai iya yin kasuwanci, zai iya zuwa duk inda zai je cikin natsuwa, cikin lumana. Yana kuma yi ma al'ummar Najeriya fatan a samu tattalin arzikin ƙasa wanda zai ɗauki ɗawainiyan kowa, wanda zai kula da harkokin kowa, ya kula da lafiyar kowa, ya kula da rayuwar kowa, ya kula da cimakan kowa, ya kula da saye da sayarwan kowa. Mai girma ciyaman kullum fatansa shine mu ga cewa naira tana yin daraja, tana yin daraja, tana yin daraja, yadda kuɗinmu zai yi daraja a idon duniya, kuma mu'amalar saye da sayarwa a cikin gida Najeriya za a samu sauƙi, har talakan da ke cikin karkara zai yi alfahari da cewa an samu gwamnatin tarayya wadda ke taimakawa, an samu gwamnatin tarayya wadda take kula da harkokin rayuwarsu. To, wannan shine fatar da mai girma ciyaman yake yi kullum, kuma iya gwargwado abin da muke gani a yanzu ga za mu iya mu ce an kamo tsari, ana akan daidai kuma ana akan saiti, kuma muna jin daɗi iya gwargwado abubuwan da ake samu na ci gaba. Muna kuma fatan alkhairi wannan abubuwan da ake samu na ci gaba a al'ummar Najeriya su ci gaba da samun walwala ta ɓangaren tsaro, ci gaba da samun walwala ta ɓangaren saye da sayarwa, ci gaba da samun walwala ta dukkan abin da ya shafi rayuwarsu. Wannan shine cikakkiyar fata da kuma gurin ciyaman na kasuwar canji Abuja, Alhaji Salisu Umar Garu.
To, masu kallo da saurare, kun ji yadda hirarmu ya kasance da Alhaji Mansur Abbas Waziri, musamman masu zantawa da babban babban.